Garkuwa FM sur 107 MHz à Maradi.
Assalamu alaikum masu saurare, 12:30 daidai lokacin da za mu gabatar muku da labaran namu na Hausa na wannan rana ta Laraba 12 ga watan Maris. Ni Aisha Usman zan gabatar tare da rakiyar Muhammad Lauli Kanta a ɓangaren na'urori. Da farko ga wasu daga cikin kanin labaran da muke tafe da su a cikin shirinmu na wannan rana. Za ku ji cewa ana fuskantar ƙarancin essence a 'yan kwanakin nan a Agadez. Mai kallon al'amura da idanun basira Kabiru Ibrahim ya yi tsokaci akan soke jam'iyyun siyasa bayan da shugaban ƙasa Tiani ya ce a yi ma kowa afuwa. Shugaban hukumar nukiliya ta duniya ya kawo ziyara a Nijar, ko menene dalili? Yanzu kuma ga labarin ɗaya bayan ɗaya. A yayin miƙa ma shugaba Tiani rahoton ƙarshe na taron ƙasa da aka yi ga watan Fabrairu da ya wuce, shugaban mulkin sojan ya gabatar da jawabi inda a ciki ya yi batun a yafe ma juna, kalmar da ta ba wasu 'yan ƙasa mamaki, wasu kuma yabawa suka yi da ita. Kabiru Ibrahim ɗan siyasa ne na daga cikinsu, ya ce musulunci yana buƙatar haka, sai dai kuma maganar rusa jam'iyyun siyasa abu ne ba mai yiwuwa ba.
Sai in ce jawabi ya gamsar da ni sosai kan maganar da ya yi ta a yahe ma juna, a manta da wa'ansu kurakurai da aka yi duka. Matsayinmu na musulmi, musamman a wannan lokacin na Ramadan, babu abin da ya yi yahiya da ga matsayinmu na musulmi. Sai dai abin da muke gudu akasari, ka san wani bi sai a gaya abu ba abin shi da aikaci. Muna fatan wannan karan shugaban ƙasa ya ba da misali na da kanshi ga 'yan ƙasa cewa yahiyar da mantuwa da ya ce 'yan ƙasa su yi tsakaninsu, shi da kanshi za ya kula da abin, ba za ya sa wa'ansu su kula da abin nan ba. Akwai 'yan kaso na siyasa da ke nan riƙe tun bayan juyin mulki da aka yi. Akwai 'yan kaso na sojoji wa'anda ke nan riƙe shekaru da yawa wanda ake zargin su can baya da juyin mulki. Akwai matsaloli na wa'ansu maƙwabtaka da wani wa wanda duka wannan ina ganin shi shugaban ƙasa ya kamata ya shiga abin gadan-gadan, ya ɗauke shiga hannu na aza Nijar bisa kan wannan turba ta yahiya da kuma manta duk wasu kurakurai da ke akwai tsakanin 'yan ƙasa.
An ɗauko batun cewa a rusa jam'iyyun siyasa. Me za ka ci akan wani?
A wannan ra'ayin 'yan warar hula ne, na tabbata da shi ma bai da wannan ra'ayin. Tunda in rusa za a yi, ai ba 'yan siyasa kaɗai za a rusa ba. Ita wannan ƙasar shekara tun 1960 take bisa 'yancin kai. Ba mu taɓa wuce matsayin da muke ciki yanzu ba. Kowa su masu kirarin na a rusa ƙungiyoyin siyasa, cikinsu babu wanda bai da jam'iyyar da yake ciki. To kaga kamar yanzu ka zo ka ce a ga wuƙa yanke ni. Ka san da ko kana son ka sa mutumin ga kuskure ko kana mishi keta ne ma. Tunda mu abin da muka ɗauka, wanda suka ba da wannan shawarwarin wa'anda mutane ne wa'anda zagon ƙasa ne ma suke son su ma ƙasai, ba su ma abin nan ba. Amma ai shi shugaban ƙasa ya ba su amsa, sai ce a yahi. Kenan in ma kuskuren da kake ganin wancan yayi, an ce ka yahi mishi, to sai ka yi mi? Sai in musuluncin za mu bari mu ce a to babu magana wani addini ko kuma wani abu, tunda mu da kanmu kullum cikin kuskure muke, ko da mun yi sallah ko muka samu dama sai mu ce Allah ya yaye mu. To wanda shi ya halicce mu ma muke neman yahuwa, balle tsakaninmu.
Yanzu mai ku bayan an mika wannan rahoto?
Mu shine shugaban ƙasa ya yi unhwani da dama da Allah ya bashi, ya aza wannan ƙasa bisa turba wadda za ya zamantowa tarihi ga ƙasa, ga duniya, kuma tarihi wanda har duniya ta tashi duk an yi maganar Nijar za a tunowa da shi. Ba biya 'yan shaɗo ba, 'yan neman a yi hitina don su samu wani abu. Tunda wani biyu wasu mutane abin da suke gaban su banda a ce ana hitina, wanga ɓangare ya kira su ya ba su wanga cin hanci, wancan ɓangare ya kira su ya ba su wani.
Har shekarar 5 da aka ce.
To shi da kan shi dai na gani aji biyu da horon shi da Hausa ya ce shekara 3 zai yi. Kenan kaga ba a hi shi son ya tsaya bisa mulki ba. Amma shi da kan shi ya ba kan shekara 3. Kenan wanda ya zo ya ga abin da ma shi shugaban ƙasa ya ba kan shi bai kamata ba. Sai ina tunanin shi da kan shi ne ke ganin A kamar shugaban ƙasar bai bisa turba ta gaske.
Kun saurari Kabiru Ibrahim, mai kallon al'amura da idanun basira. Batun wa'adi shekaru 5 da taron ƙasa ya ba da shawarwari wanda shugaba Tchiani zai yi bisa karagar mulki da zarar lamura sun daidaita cikin ƙasa, ba mamaki kafin shekaru 5 ɗin a shirya zaɓe don miƙa mulki ga farar hula. A ta bakin Abdu Ɗan Neto, shugaban ƙungiyar farar hula da ya halarci taron na ƙasa, ya ce haɗin kan al'umma na da mahimmancin gaske a wannan fannin.
Tabbata haka nan ne, saboda mi? Saboda ana iya ma kahin shekara 5 a yi zaɓe. Ai kaga can sai aka yi an dakatar da fartuttuka na siyasa. Yanzu wanga taro da yanzu sai ce ma a soke su, fartukan siyasa sun sa rikita cikin ƙasar nan. Yanzu an ce an rusar da su, kuma aka ce an yarda a yi biyu, in sun yawa biyar. To har yanzu mutane ba su fara tunani ba na su gaya za su haɗuwa su yi biyun ko su yi biyar. To kaga kenan shi yasa aka ce ko manda ne ake shekara 5 ne ake, sai aka ce an ba da shekara 5 don mutane su yi tunani su sauya hankalinsu, saboda wancan hankali na da muna son kowa ya sauya shi, ya zama zumunci ne, ya zama kulluwa ce tsakaninmu. Tuna maimakon waɗannan ɗaruruwan farti da aka yi, in aka ce biyu ne ko uku suke wuri guda, ka kenan dole sai an haɗu kuma sai an yi tunani na gari. Tana yiwuwa nan da shekara 2, 3 mutane su gano su yi wannan haɗuwa, ai kaga an ci gaba, ana iya a yi zaɓe. Tana yiwuwa kuma a yi wani tunani a ce duk mai so yana iya takara ba tare da ma an yi wasu fartuka ba. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke iya faruwa. Kenan sai a zaɓi mutum don cancanta shi ba don fartin shi ba. In mun samu wannan kamun shekara 5 sai a yi shi. In kuma hannun da shekara 5, tun da me ake so? Kwanci hankali. Yanzu mutum akwai hanyoyin da ba ka bi cikin dare, akwai hanyoyin da ba ka bi da rana ma, da haka nan za a taya zaɓe. Akwai garin da ba ka iya zuwa gaban kanka sai da jami'an tsaro. Akwai inda da jami'an tsaron ma zuciyarka na ɗarɗar sai kaga ka hito. To ta yawa ne ya ne za a yi zaɓe can? Ɗauki misali, muna Maraɗi, mutum yanzu zuwa babban rahi ya zama tashin hankali gare. A larke lokacin nan cikin dare ma sai ka ɗauki moto ko ka ɗauki mota ka tai babban rahi ka yi duk abin da kake can ka dawo. Yanzu ba yiwa, hatta sarkin yamma gaba ka iya zuwa cikin dare. To wani tashin hankali ka haka nan? Amma fata ne muke son kuma ta faru haka nan, nan da shekara 1, shekara 2, duk waɗannan abubuwa da suke faruwa na tashin hankali su ɓace. In suka ɓace kenan hankalin 'yan uwa ya komo na cewa to yanzu ƙullewa ake a yi aiki na gari. To kaga ana iya ba a yi mayin wannan lokaci. Amma in har wannan lokaci ba mu hata ya kai ba a yi ba, to kuma sai a ce a ƙara wasu shekaru 5 wanda za a ci gaba a gani. Tana yiwuwa tunda abubuwa ne yanzu Tchiani shi ke mulki, radda ya ce bai iya, kuma ana iya adiba daga nan ciki a ga wane ne ake iya aza don a yi wannan lokacin har hankalin mutane ya sauya har mu samu kwanciyar hankali.
Kun saurari Abdu Ɗan Neto, shugaban ƙungiyar farar hula a nan Maraɗi. A ƙasar mu ta Nijar ana fuskantar ƙarancin essence a 'yan kwanakin nan. Wannan matsalar da ta gurɓata al'amuran yau da kullum na al'umma. Musa Mamman ya tattauna da wasu mazauna jihar Agadez, ga abin da suke ciya.
Da lalle wannan abun ya kawo cikas bisa ga zirga-zirga. Za gani wasu hanyoyi ma kamar inda aka yi yaƙi ba kuwa sama, kuma musamman ma ga ma'aikata ko kuma 'yan taksi da ke ɗauka yara zuwa lakwal ko kuma ma'aikata zuwa wurinsu, abun nan ya kawo illa, bai yi ba.
Babu abun da za a yi yau da za a cewa man feta ba ya yi amfani ba, saboda akwai ma'aikatar da yau da groupe ma suke aiki, groupe électrogène. Kowa ya san da cewa groupe électrogène sai da man feta. Mu usager masu motoci da motuna, kowa ya san da man feta, sai ka sa man fetan nan ka yi samu ka gusa daga inda kake ka je wani wuri, saboda in babu shi bai yiwa ka yi ciwaciwanka na yau da kullum. Don ku abu ne da yana nan ga kama mutane illa cikin harkokinsu, ya tsaida musu harkokinsu, kominka ya tsaya.
Labarin na ci gaba da zo muku daga nan Radiyo Garkuwa. A cikin wannan yanayi na zafi, yin azumi na da wahalar gaske, to sai dai al'umma na aiwatar da 'yan dabaru domin kare kansu daga zafin rana don yin ibadar cikin sauƙi. Ga rahoton da Mustapha Mai Nasara ya haɗo mana.
Shiga cikin rana ko yin aikin ƙarfi a tsakar rana a cikin wannan wata na wahalar da mai yin azumi idan dai ba a kiyaye ba.
Dole ne zahin rana ya bugi mutum ganin cewa tana kaiwa maki 40 zuwa maki 43 a ma'aunin Celsius. Farsance Magaji mushan lakwal ne, ganin ya kare kanshi da bugun zahin rana, ga abin da yake yi.
To, mu yan dabaru-dabarun da muke don a gocewa zahi, kama nan ne wani gudanyi muke jin ɗan daɗin kalasusuwan nan namu na kara, saboda akwai iska hanyar da zai ka ɗan shigowa, ko kuma a ce in kalaskin ku babba ce wadda shi ma a ce babu cunkoson yara, ana samun sanyi haka wanda yake shigowa, ana ɗan jin daɗi. Ai da wannan ne kullum muke kokowa a ce lakwal tana da itatuwa, saboda aka fito ko sallah azhar haka ko aka fito wannan dan hutun na minti 30, kaga ana iya shiga ƙarƙashin su, saboda su saurawa magabata suna cikin buro masu sanyi. To mu kun ji duka dai yar dabarar da muke, muna dan kare kanmu ga babban zahin rana.
Ita kuma Khadija Hamisu ta yi buƙatar yin ayyukanta tun kamun ranar ta ɓullo.
Wallahi ni dai ba ni ba azumi wahala, saboda rana ga ba ni shigarta. Tun da sa'in tashin ɗanyen aiki na, in rana ta hito in tsaya in huta sai zuwa la'asar sanyin rana, sannan in hito in ida an ayyuka na, saboda ranar ga gaskiya in mutum ya shige ta, wallahi mutum ba kyau, mutum yana iya ganin iblisai ma.
Abun akwai wahala a cewar Abdulbaki Sani, shi da yake aikin gini, amma yana kare kanshi daga bugun zahin rana.
Azumin dai bana sai dai a ce alhamdulillah. Amma na farko farkon nan zuwa kwana biyun nan gaskiya, ko da yake mu nema abincin namu ne yawanci na ga rana ne. Wallahi ma ruwa nake yawa mashi kina. Dan eh dai ina samun in dai samu sauƙin aikin da nake yi, to sai na yawa mashi kina ruwa. Ina jin jikina yana yin sanyi, kuma kishirwa ma tana dan dama ai zahin jiki ne ke sa kishirwa. To da inda jikina na ji ya yi sanyi ya ɗauka, to sai kuma wani lokaci sai ina da yawa ma jikina ruwa har dai lokacin da marice ya dan sauko. In ina son in samu bacci da wuri, sai na yawa ma jikina ruwa, sai in kunna venti in je dan kwanta. To wannan iska na dan bugu na sha ma Allah.
Masana kiwon lahiya sun gargaɗi cewa dole sai a rage shiga wuri mai cunkoson mutane ko kuma fita tsakar rana, ko kuma idan dai ba haka ba to a mai da niyya ga cin abinci mai sinadaran vitamins da shan ruwa sosai, musamman lokacin buɗe baki ko yin sahur, idan dai ana son a kare kai daga bugun zahin rana wanda yake da illa sosai ga jikin ɗan adam.
An gaishe da Mustapha Mai Nasara da wannan rahoto. Yanzu haka dai kamfanin Startup da ke sarrafa kayayyaki da wallafa su bisa yanar gizo-gizo sun soma taka rawa sosai wajen samar ma dubban al'umma ayyukan yi. Abdulhadi Musa da rahoton irin wannan kamfanoni na Startup a nan Maradi.
Masana'antun startup kamfanoni ne da suke zamanantar da kayayyakinsu ga halin yanzu, don haka suke taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma taimakawa sosai wajen samar ma mutane ayyukan yi. A nan Maraɗi, duk da irin waɗannan kamfanoni na startup bisa yanar gizo-gizo ba sa da yawa, amma ana samun su kaɗan-kaɗan, a cewar Abdu Garba Hakilu, shugaban sashen kamfanoni na nan jihar Maraɗi.
Ces entreprises jouent un rôle très prépondérant, en tout cas fondamental dans la création de l'emploi.
Startup kamfani ne da ke samar da mutane aikin yi. Duk da yake da farko dai suna da ma'aikata kalilan, amma dai da zaran sun fara samun ci gaba, to suna ɗaukar mutane da dama aiki, su samar musu da kuɗaɗe da kuma aikin yi.
Employer beaucoup de personnel, de créer de l'emploi localement et de la richesse. Nous avons une start-up qui
Muna da irin waɗannan kamfanoni a nan Maraɗi da ke saman yanar gizo da ke sarrafa fata, yana kayayyaki masu kyau.
Sophistiqué.
Domin jin yadda irin waɗannan kamfanoni na startup da ke sarrafa kayayyaki ke aiki, ya samu kai hira da Hajara Munkaila, wata mata mai kamfanin kere-kere na fata da ake ce ma Guma Shoes da ke nan Maraɗi, har mata su ɗaukar matasa aikin yi.
Aujourd'hui, mon entreprise emploie
A yau dai kamfanina na sarrafa fata ta ba da kaya. Cibiyata ta horas da mutane, tana da ma'aikata 11 da ke ba da horo da masu sa idanu da suke taimakawa sosai wajen horas da masu ƙere-ƙere.
Qui contribuent à la formation des artisans. Mon engagement ne se
A yau burina in samar ma matasa aikin yi don su samu na kansu
à de nombreux jeunes et adultes l'opportunité d'acquérir
ko kuma su samu sana'o'insu a cikin ƙwarewa sosai.
Ou de rejoindre le marché du travail avec une expertise solide.
Zamanantar da kayayyaki a yau da kuma kirkiro da husa'o'i domin inganta su su ne kan gaba a cikin kasuwar saye da sayarwa, a cewar Abdu Garba Hakilu, shugaban sashen kamfanoni reshen Maradi.
En tout cas, pratiquement les entrepreneurs sont en train d'innover.
A gaskiya a halin yanzu suna sabunta sana'o'insu don dai su yi gogayya da kayan da ake kawowa daga waje. Don saboda zamanantar da kayan shine kan gaba a halin yanzu.
Nous avons aussi une autre start-up que j'ai oublié, qui a aussi bénéficié d'un prix d'un
A gunduma a Gema akwai wani startup da ya samu lambar yabo game da sarrafa guna. Yana yin man girki da ita.
Avec vraiment un accompagnement, ces entreprises vont émerger, aller plus loin. Parce que ces entreprises, quand elles se
Don haka ake taimaka ma waɗannan kamfanonin don su ci gaba, su ɗauki mutane aikin yi.
La création de l'emploi et à la réduction du chômage.
Ganin yadda a sauran ƙasashen waje kamfanonin startup masu aikin ƙere-ƙere da kuma wallafa kayayyakin su kan yanar gizo-gizo ke samun karɓa ga idanun al'umma kuma suna ɗaukar dubban matasa aikin yi, taimaka ma waɗannan kamfanoni su samu jari don su bunƙasa kasuwarsu sosai.
Da wannan rahoto na Abdulhadi Musa muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan rana kenan. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sake tarben mu a cikin wani sabon shirin. Kafin wannan lokacin, a madadin Muhammad Lauli Kanta da ya kula da ɓangaren na'urori a nan ɗakin magana, ni Aisha Usman da na gabatar ke cewa mu kasance lafiya.